Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da ka yabi kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna game da wani abu mai matuƙar ban mamaki wanda ya faru a ƙasar Amurka, inda wani sojan Amurka ya bankawa kansa wuta domin nuna goyon bayansa ga Falasɗinawa tare da nuna ƙin jinin abin da Isra'ila take na kisan ƙare dangi a Gaza. Abin mamaki, wannan soja, magana mafi inganci, sojan saman Amurka ne, kuma duba da maganganun da yake yi, yana ɗaya daga cikin sojojin Amurka da suka je Isra'ila domin taimakawa Isra'ila wajen yaƙar al'ummar Falasɗinawa. Ta yiwu ya kashe mutane da dama, ya kai hare-hare da dama akan fararen hula. Ko dai nadama ya yi, ko azalci ta ciyo shi, ko addu'o'in waɗanda ake zalunta ne, Allahu a'lam. Wannan dai soja ya fito ya zo gaban ofishi na jakadancin Isra'ila bayan tabbatar da cewa ba zai ƙara tarayya a cikin kashe fararen hula ba, tare da tabbatar da cewa wannan zanga-zanga da zai yi zanga-zanga ce ta wacce Turawan yamma ke kiranta da suna tsatsauran ra'ayi, ko dai tsatsauran ra'ayin addini, ko na ƙabilanci, ko ra'ayin riƙau. Amma kuma a cewarsa, in aka duba abin da ake yi wa al'ummar Falasɗinawa, wannan zanga-zangar ko nuna goyon bayan Falasɗinawa ba tsatsauran ra'ayi ba ne. Domin abin da ake yi a Gaza, wannan shine tsatsauran ra'ayin addini ko ƙabilanci ko wani abu makamancin haka. Sannan wannan soja na Isra'ila ya cinna kansa wuta, kamar da za mu gani a cikin bidiyon da za mu saka muku a yanzu. Sai dai ba za mu saka muku cikakken bidiyon ba, za mu saka muku wato yadda ya taho da yadda ya fara yin magana, amma abin da ya shafi inda ya cinna kansa wuta za mu mai da shi cartoon, sannan mu rufe sautin. Amma ga wanda yake so ya gani, zai iya samun bidiyon kai tsaye a cikin group ya ga cikakken yadda shi wannan soja ya cinna kansa wuta da yadda ma'aikata suka ɗauke shi suka tafi da shi asibiti. Da farko bari mu fara muku rahama. Wannan shine abin da ya faru da wannan soja, ya ƙone kansa ƙwarmus, sai dai cikin ikon Allah bai mutu take a nan ba. Dandanan motar 'yan kwana-kwana ta zo, aka yi yunƙurin kashe wutar da ainihin wato ko take ci a jikinsa, duk da yake wani a cikin bidiyon an ji yana ba da umarni daga shi mutumin cewa kai sauri ka faɗi ƙasa, ka faɗi ƙasa, tare da kira da a kashe masa wannan wutar. 'Yan daƙiƙu kaɗan da fara cinsa da wuta, tuni motar 'yan kwana-kwana ta zo, dama tana da maƙwabtaka da gurin saboda ci gaba da aka yi. Wanda a wasu ƙasashen da irin namu, wataƙila har sai ya zama toka ba ga wani ɗan kwana-kwana ya zo ba saboda nisan inda suke, wataƙila kuma su taho hanya su tarar da go-slow. Amma su cikin 'yan daƙiƙu dandanan suka zo suka kashe wutar da ke jikin wannan bawan Allah, sannan suka garzaya da shi asibiti. Sai dai abin takaici, Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara ya mutu. Akwai mamaki sosai game da lamarin wannan bawan Allah, da irin yadda yake ci da wuta kuma yana cikin magagi na mutuwa da raɗaɗin da yake sha. Ba a ji yana furta komai ba sai "Free Palestine, free Palestine", wato a 'yanta Palestine, wato a ba Palestine 'yanci, a ba Palestine 'yanci. Ba shakka wannan mutum ya sadaukar da kansa ga al'ummar Falasɗinawa, kuma ya cancanci ya shiga cikin jerin mutane masu tarihi a wajen su. To abin tambaya a nan shine, waye shi wannan soja, sannan menene ya shi aikata abin da ya aikata? Wannan soja matashi ne mai kimanin shekaru 25, sunansa Aaron Bushnell, kuma sojan saman Amurka ne, kamar da kansa ya shaida haka. Duk da yake an yi ƙoƙari a ɓoye canja labarin, wasu na cewa ainihin wasu kafafen yaɗa labaran Amurka na cewa shi wannan soja mai gadi ne kawai, ɗan sanda ne mai gadin ofishin jakadanci na Isra'ila. To amma da kansa dai kun ji yana cewa shi sojan sama. Tambaya ta biyu, menene abin da ya ɗebi wannan matashi ya kashe kansa? A zahiri ya kashe kansa ne saboda nadama da abin da suke aikata. Duk wanda ya dubi mawuyacin halin da aka jefa al'ummar Gaza, to fa zai iya samun ɓatan tunani ma. Musamman idan ya duba mutanen da ya kashe, wataƙila ya ga mata, yara waɗanda ba su ji ba su gani ba, to fa zai iya shiga wani mataki na damuwa wanda zai iya kai shi ga ba shi da wata mafita sama da ya kashe kansa. Don haka nadama ita ce babban abin da ya fi ɗamfara a zuciyarsa. Sai dai jami'ai na leƙen asiri na Amurka suna nema su ma alaƙanta abin, ko shin yana da alaƙa da wata ƙungiya, domin yanzu haka ana gudanar da bincike. Musamman lokacin da ya cinna kan nasa wutan, an ga yadda su hukumomi na kwana-kwana suka zo, har da wasu daga cikin jami'ai suna attacking ɗinsa da bindiga. Wato a tsorace suke, ko dai ba iya wuta ne cinna kansa ba, ta iya yana ɗauke da wani abin fashewa ko wani makami dai wanda suke jin tsoro zai iya faruwa. Su kansu duka a razana suke. Haka zalika rahotanni sun tabbatar da cewa an ga jami'ai na ofishin jakadanci sun fito a guje suna gudu, ba ko waiwaye ba sa yi, ba su yadda sun zauna a cikin yankin ba da ya ƙona kansa ba, saboda suna jin tsoron ko wannan mutum da ya ƙona kansa yana da alaƙa da wasu ƙungiyoyi na Falasɗinawa, bayan wannan zai iya tada bam. Wannan ya nuna maka cewa mutanen fa a tsorace suke, duk da irin abin da suke wa al'ummar Falasɗinawa na kisan ƙare dangi, kuma ake kira hakan da nasara, to fa suna cikin tsoro da razanin abin da ka iya biyo baya. Domin dama masu magana sun ce duk ɗan da ya hana uwarsa bacci, to shi ma ba zai yi bacci ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan mutum mai suna Aaron Bushnell ɗan asalin wato Texas ne na ƙasar Amurka, Kuma rahotanni sun tabbatar da cewa ya riƙe mukami na babban hafsan sojojin sama, kamar yadda jaridar Stars and Stripes ta wallafa. Da haka wannan jarida ta fasa kwai, ta tona asirin waɗanda ke cewa ai ɗan sanda ne kawai mai gadi. Wanda wannan duk a yunƙurinsa na rufe cewa wannan mutum yana da alaƙa da kisan kiyashi da ake yi a Gaza ne. To amma dai wannan jarida mai suna Stars and Stripes ta tabbatar da cewa sojan sama ne, haka binciken ta ya tabbatar mata, har ma ya taɓa riƙe babban hafsan sojoji na saman ƙasar Amurka. To yan uwa masu kallo, alamun rahama, wannan shine abin da yake faruwa. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin shahida shahidu min ahliha, yana ɗaya daga cikin abin da Allah subhanahu ta'ala zai iya yi na hukunci akan masu yin wancan abin. Ko ba daɗe ko ba jima, Allah subhanahu ta'ala zai bayyana gaskiya, kuma sai ya tabbatar da ita ce gaskiya. Sai ya tabbatar da wanda aka zalunta zaluntarsa aka yi, ya kwata masa haƙƙinsa, wanda ya zalunci sai Ubangiji ya hukunta shi. Kar ka raba ɗayan biyu, wata rana juyin siyasa ya juyi, a samu wani shugaban ƙasa a Amurka ya binciki ita kanta Isra'ila, musamman jami'an Benjamin Netanyahu da jami'ansa akan abin da ya faru a Gaza. Kada kai mamaki a samu wani wanda zai zo ba Amurke ne, ba musulmi ba ne, kamar da wannan sojan da ya ƙona kansa ɗan Amurka ne, ba musulmi ba ne. Wanda iya ƙona kansa, ya kake gani idan zai zama shugaban ƙasa? Kaga zai iya ƙone waɗanda ke yin wancan kisa na kiyashi ga al'ummar Gaza. Da haka Allah na iya hukuncin sa sanda ya so.
Sanin kowa ne irin abubuwan da suke faruwa a Filistin. Yahudawan Bani Isra'il, Yahudawan Isra'ila sun sa al'ummar musulmi na Falastinawa a gaba, wanda wannan fada ba yau aka fara shi ba. Duk wanda ya taso ya taso ya ji labarin wannan faɗan, kuma har yanzu yana ji ana yin sa. Fada ne wanda ya fi shekara 150 ana yin sa, ya fi shekara 150. Kuma wannan faɗan wallahi ba zai kare ba fa jama'a. Maganar ma faɗan zai kare, ka daina ta, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce mana hatta kiyama za ta taso ne, bala'in ta zai taso ne daga wannan yanki. Kuma faɗan, duk wata siyasar duniya ka ajiye ta a gefe, duk maganganun 'yan siyasar duniya ka ajiye shi a gefe, faɗa ne tsakanin kafirci da musulunci. Kada wani ya yaudare ka cewa ai Falastinawa, ƙungiyar Hamas 'yan ta'adda ne, a ruɗa maka tunani ka wance kalar da su a matsayinsu na 'yan uwanka musulmi. Wallahi faɗa ne tsakanin kafirci da musulunci. Wanda duk zai faɗa ma magana koma bayan wannan saboda ya ruɗu da siyasar duniya, ɗan boko ne, wallahi ka ajiye masa tunaninsa, ka ɗauka cewa dai wannan masallaci da ake faɗa yanzu a kansa shine masallaci na uku a daraja a cikin masallatan duniya gabaki ɗaya, wanda Allah da kansa sanda ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani ya ce: "Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina." Karara Allah ya kama sunan wannan masallaci a cikin Alƙur'ani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce: "La tushuddu rihal illa ila thalathati masajid." Ba a ɗaura kyankyanji da nufin ziyara zuwa wani masallaci a duniya gaba ɗaya in ba masallatai guda uku ba, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya ce na farko shine masallacin Ka'aba, ba wanda ya kai shi daraja a duniya. Na biyu shine masallacin manzan Allah na Madina, ba wanda ya kai shi na biyu a duniya. Sannan masallaci na uku shine masallacin Kudus, wanda ake rikici tsakanin al'ummar musulmin Falastinawa da Yahudin Isra'ila a kansa. Saboda haka akalla wannan darajar masallacin ya kamata kai wa waɗannan mutanen alfarma, ka gane cewa ana yaƙa su ne saboda addininsu, ana faɗa da su ne saboda musulunci. Kuma hare-haren da Isra'ila ta kai a wannan masallaci na Akasa, wallahi Allah ba zai barta ba, domin ba wanda ya isa ya hari ɗaya daga cikin waɗannan masallatan guda uku Allah ya bar shi, wallahi babu shi a duniya. Saboda haka wallahi kowa ya jira me zai faru da Isra'ila. Muna addu'a Allah ya ba waɗannan bayin Allah nasara, Allah ya taimake su akan kafiran Yahudawan Banu Isra'il, Allah maɗaukakin sarki ya ɗora musulunci akan kafirci. Amma dai yana da kyau mu gane cewa wannan guri ne mai daraja na uku a duniya, masallaci ne mai daraja na uku a duniya. Kuma Annabi ya ce idan ba shi ba, da masallacin Ka'aba da masallacinsa ba, ba a ɗaura kyankyan musamman dan aje a ziyara, a yi ibada, a samu lada mafi girma sama da duk wani masallaci da kai ibada a duniya in ba waɗannan guraren ba. Kuma ma wani abin da zai ƙara burge ka, ko kun san farkon alƙiblar duniya? Farkon alƙiblar duniya ita ce wannan masallaci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da hi da sahabbai wannan guri suka fara kalla suna ibada kafin Allah ya juyo su suna kallon Ka'aba. Allah ya ce: "Qad nara taqalluba wajhika fis sama."
Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatarahu. Farkon musulunci Allah ya ba wa manzon Allah da sahabbai dama ne su kalli wannan guri su yi ibada. Ashe akalla wannan darajar ta cewa ya taɓa zama alƙiblar musulmin duniya gaba ɗaya kafin Allah ya ɗauke ya dawo da shi Baitul Ka'aba, wannan kaɗai ya ishi wannan guri daraja. Banda nassin aya da ya nuna cewa allazi barakna haulahu, mun yi albarka ga wannan masallaci da kuma abin da yake gefensa. Saboda haka mu yi addu'a, mu roƙi Allah, kafiran Yahudu da suka sa al'ummar musulmi a wannan guri suna hana, suke so su hana su ibada, suke shirin rusa masallacin, kada Allah ya ba su nasara. Allah ya rusa sha'aninsu, Allah ya tarwatsa lamarinsu baki ɗaya. Allah ya ba wa shugabanni da kuma musulman bani abin nan Falastin waɗanda suke ƙoƙarin gwagwarmaya domin kwato wannan masallaci. Wannan masallaci ya taɓa shiga hannun musulmi kusan sau biyu ko sau uku a tarihin musulunci, kafin daga ƙarshe kafirai suka fara ƙwace shi. Kuma wallahi da izinin Allah, kafin duniya ta tashi, in ji Annabi Muhammadu, wallahi sai ya dawo ƙarƙashin jagorancin musulunci insha Allahu ta'ala. Saboda haka muna addu'a Allah ya ba waɗannan bayin Allah nasara. Allah ya karya kafirci da kafirai. Allah maɗaukakin sarki ya karya duk wani wanda yake son ganin bayan addinin musulunci. Allah ka amsa mana ibadunmu. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Abinda muka gabatar a cikin wannan wata mai alfarma, Allah maɗaukakin sarki ka amsa mana. Wanda muka yi na kusakurai, waɗanda muka yi ba daidai ba, Allah ka yafe mana. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya zal jalali wal ikram.
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.